آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Laraba 26 ga watan Safar, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 14 ga watan 10 na miladiya 2020. Muna cikin wannan littafi na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami, littafin nan na Ruhul Adabi, wanda Maulana Shehul Islami ya wallafa shi yana ɗan shekara 20 zuwa shekara 21. Muke ta nutso a cikin wannan littafi. Muna dai cikin wannan baiti na 88, inda Maulana Shehul Islami yake da wajahar da mu, yake wajahar da ni da kai cewar wadun ala mukaffiratin zambi, ka dawwama a bisa abubuwan da suke kankare zunubai. A kaduha salatu hazal qudubi, mafi ƙarfi salatul fati. To jiya mun koro jawabai musamman akan wato matsayi da Shehu Tijjani ya samu a janibin manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama akan jaddada masa salatul fati da yayi da irin matsayinta. Har mun ji yadda Shehu Tijjani Abul Abbas yake cewa matsayin salatul fati fa in za ma fa a faɗa haƙiƙannin ta fa ga masana Allah ma su za su ba da fatawa a zartan masa da aiki. To kaga ashe lamarinta sai Allah. Alhamdulillah, daman dai kamar da muke faɗa, babu wani abu da yake riba a cikin tafarkin bayan Allah irin ta sadiki. Dama a ƙa'ida wanda duk ya wuce ka ko a ilimin zahiri, ai sai ya gaya ma abin da baka sani ba. Yayin da za a ce za ka je gaban malami, duk abin da ya gaya ma ka sani, to ai daga sannan ai ba malamin ka ba ne, kuma ya zama abokinka. To haka al'amura suke. Kuma muna ta godiya ga waɗanda suke tarawa cikin irin wannan jilsa a kowane lokaci, musamman a irin wannan lokaci, waɗanda suke tarawa da mu akan dandalai na isar da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman manhaji na Facebook wanda suke kamawa akan shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, da kuma shafin Kabiru Sunusi, da shafin Awalu Diwani, da shafin Zuladaini Yusuf, da shafin Umar Abdullahi, da kuma waɗanda suke yi mana hidima ta cikin dandali na YouTube. Mune musu godiya ƙwarai da gaske, wanda wasunsu suna ƙasar Saudiya ma haliyan suke ɗaukan wannan karatu na kullum suke tura wa duniya shi ta manhaji na YouTube. Allah saka musu da alheri. Da kuma waɗanda suke hidima su ma ta wajen isarwa ta ainihin manhaji na WhatsApp da suke yaɗa wannan lamari, Allah ya saka kowa da alheri, alfarmar sayyidina Rasulullahi. To yan uwa, muna cikin littafin sufayi. Allah ya ƙara mana imani.
Amin.
Ina wata magana a kullum cewa da yawa babu abin tausayi wato sai wanda imaninsa yake mai rauni. Allah ya ƙarfafa mana imanin. Zai ci gaba da kawo addu'o'i na mukaffiratu zambi dangane da wannan baiti. Shi mai shari'a ya ce wa min salawatul qudubil makatumi, yana daga cikin salatan da Shehu Tijjani yake karantawa. Shi Shehu Tijjani shine al-qutubul makatum. Ya ce yana daga cikin salatansa Jawharatul Kamali fi madai sayyidir rijali. Jawharatul Kamali wato jauhara wadda muke karanta wannan a cikin wazifa kafa 12. Allahumma salli wa sallim ala ainir rahmatir rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqiqati lahaitati bi markazil fuhumi wal ma'ani wa nuril akwanil mutakawwinatil adami sahibil haqqir rabbani البرق الأسطي بمزون الأرباح المالئة لكل متعرض من البهور والأواني ونور كلامي الذي ملأت به كونك لهائتا بأمكنة المكان هاي زوا دي صلاة تعرفنا بها إياه. To wannan Jawharatul Kamal tana daga cikin auradi Na Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ƙara yadda gare shi. Yaya lamarinta yake? Sai ce allati talaqaha min sayyidil wujudi. Ita fa salatul, wai ta jawharatul kamali kan ba irin salatul fati ce wadda aka gaya maka cewa daga kudubi Muhammadu Bakari take ba. A'a, ita wannan ta Shehu Tijjani ne. Annabi ne ya bashi imla'in ta gaba da gaba, dan mai ji ya ji, mai yadda yadda, mun yadda miliyan bisa miliyan. Eh, haka al'amari yake. Muna a ƙwarai haka yake. Yace Shehu Tijjani ne ya, wato sayyidul wujudu ne ya lakkana masa ita, ya karɓe ta ne daga Shehu Tijjani, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. La ilaha illallah. Mushafahatan, gaba da gaba. Qala radiyallahu anhu, Shehu Tijjani Abul Abbas yace atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama salatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bani salati, ya bani wani salati tusamma bi jawharatil kamali, wanda ana kiransa lu'ulu anya ta cika. Lu'ulu anya cika shine jauhara, kamar jauhari kenan, wato lu'ulu anya cikakkiya. Man zakaraha 12 marratan, duk mutumin da ya zauna da alwalar ruwa ya karanci jauhara kafa 12, ko a da'irar wazifa ko ba a da'irar wazifa ba, jama'a. Wa ƙala, sai ya ce da manzan Allah, hazihi hadiyatun minni ilaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, wannan hadiyya ce gare ka. Wannan ko a wazifa ko ba a wazifa ba, ka iya zama daga yanzu, ko wazifa ka sai bayan magariba kake yi ko sai bayan la'asar kake, yanzu kana jin wannan karatu, kai alwala ka zauna kai karatun jawharatul kamal kafa 12. Idan ka gama ka ce hazihi hadiyatun minni ilaika ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya manzan Allah, wannan hadiyya ce, kyauta na baka, domin Allah baya cin sadaka zahiran wa baɗina, ko a ruhinsa ko a jasadinsa bai baya cin sadaka, hadiyya ake cewa. Yawwa, ka ce ya Rasulullahi, wannan hadiyya ce ne ma. To idan mutum ya faɗa haka, fa ka annama zarahu fi rawdatihi sharif, kaman ya ziyarci manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama a ainihin wato raudar manzan Allah maɗaukakiyar rauda. Wato karatun jawharatul kamal kaman mutum ya je kabarin manzan Allah ne, ladanta, in ji Shehu Tijani, in ji manzan Allah. Allah mun gode. To shine na ce kai mai saurare, kai masoyi, kar ka wai ga wani, ka ji me aka gaya maka. Kar ka wai ga wanda zai ce wai ya haka. Ah, to in ka tsaya waige waige, Allah gafarta malam, to ai ba ma wai karatun jauhara ka je ka ce an matsayin ka kamar ka ziyarci maza Allah ba. Akwai wanda ziyara gaba da gaban ma hana wai gaba da gaban ma in ka je aikin maka wani sai ce kai tafi ka gida, ba sai ka je ka gaida sayyidina Rasulullahi ba. To wanda bai ga gida ga gida ma ya hana ka ziyarci manzo Allah, yaushe kana nesa kuma zai ƙarfafa ma ita. Mu mun yarda da ta kusan, mun yarda da nesa. La in saddani an kabari Ahmad sarfaku wa ma saddani an shauki dahara farsaku. Saboda haka kaman ziyara ce ta sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallama. An gane? Wa ka annama zara auliya Allah salihin, kuma ladansa kaman ya ziyarci sauran waliyan Allah ne na gari dukansu, kaman ya ziyarci waliyan Allah min awwalil wujudi ila waqtihi, tun daga farkon halitta zuwa lokacin da ya karanta jauhara 12 da niyyar ziyara. A wani faɗi ma Shehu Tijjani caya annabi ya gaya masa ilal abadi, tun daga waliyan Allah na farko har zuwa na abad, ba lokacin ka ba. Haka ya zo a cikin littafin Qutubud Daniya. Wa qala fi jawahir ma'ani, Shehu Tijjani ya faɗa a cikin amsoshinsa a cikin gwalagwalan ma'anonin nan, littafi ne mai suna Gwalagwalan Ma'anoni. Gwalagwalan Ma'anoni sunan littafin. Ya ce ka sani wannan salati na jawharatul kamali wanda yake da suna a cikin yaban shugaban mazaje shine jawharatul kamali fi madhi sayyidir rijali. Ita jawharatul kamal hiya min imla'i sayyidina Rasulullahi, imla'i ne fa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, imla'i manzan Allah yau Shehu Tijani. Ina fata ana jin karatun nan. Wannan fa karatu ka sani waɗanda za su bi kwakwafin su binciko su gayawa munkirai waɗanda za a ɗau hankalinsu a ce sun daina ɗarikar Tijaniya, Sun kori mutane daga harkar Shehu Ibrahim, sun kori mutane daga Faila, duk sun ga karatun kuma sun tara mutane sun karanta musu, amma kullum kuma ƙara yawa muke. Kaga da karanta irin waɗannan karatuttuka masu tsada wanda idan ba imani ba ba abin da zai sallamawa, da a ce wai a ɗauko a gaya mutane ga magana a ce to kun ga irin maganganun yan dariƙa da muke gaya muku ba, kun gani ya za a yi haka, to da wannan yana kore mutane da yanzu ba wanda yake dariƙa a duniyan nan. Domin duk inda ka san ƙungiyoyi masu zafi da ake ɗaukar nauyinsu su caccaki bayin Allah su ciki waliyai, sun tara mutanensu sun gaya musu wannan, kuma amma kullum Shehu Tijjani ƙara jama'a yake, Shehu Ibrahim ƙara jama'a yake. Ya ishe ka da tarurrukanmu na duk inda muka yi a garin da mu ne za mu je, in mun tafi sai mun dawo. Har yanzu ƙara yawa ake, saboda dama shi lamarin janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi in ka tinkare shi da alhairi Allah ya ma alhairi, Allah ya ma albarka. Idan waninsa ya tinkari manzo Allah da neman nukusani, sai Allah ya ce ƙyale mu da shi, inna shani aka huwal abtar. Me kiyayya gare ka ya Rasulullahi shine mai yankakken baya. To me yaban manzo Allah, mai salati ga manzo Allah shine mai albarkar baya. Yaya ka gani Allah ya mana albarka ai. Mubaraka rabbul arshi fi kulli ma lana min ahlin wa auladin wa kulli allazi wasala. Allah mun gode. Jawharatul Kamal kenan. Manzo Allah ne ya masa imla'inta ala shehina al-qutubi ar-rabbani, akan shi a gashe nan namu qutubar rabbani Maulana Abul Abbasi, wato jagoran nan namu shine Abul Abbasi, shi Ahmad Tijani kenan, shi ake kira Abul Faidi. Wato wani mai waƙe yana cewa in yasi baban faira, a ba haka yake ba. Shehu Tijani shine Abul Faidi, baban faida. Shi Shehu Ibrahim sahibul faida ne, ma'abocin faida. Wa nahnu abna'ul faida, mu kuma mu ƴaƴan faida ne. To kudubi makatumi Abul Abbasi a Sheikh Ahmad Tijani, wa zakaraha wa zakara laha Rasulullahi, wa zakara laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama khawasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata wa Jawharatul Kamali keɓantattun abubuwa annabi ya ambata mata. Kaga kenan ka karanta Jawharatul Kamali kace wannan imla'i ne na sayyidul wujudi, magana ce ta sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, haka lamari yake. Manzo Allah ya ce annal wahidata, annal marratal wahidata minha, idan ka karanci Jawharatul Kamal kafa ɗaya tal, shine kamar yadda wato san kira yake cewa a saurara jama'a, ai da yake sha ko? To jama'a ku saurara ku ji. Wanda ya karanci Jawharatul Kamal kafa ɗaya tal, ta'adilu tasbihal alami salasa maratib, ta yi daidai da duk tasbihin kaunu sau uku, ta yi daidai da duk tasbihin kaunu, kaunu kullu masu wallafa, ta yi daidai da dukkanin tasbihin awalim har sau uku. Wannan yana daga cikin abin da manzo Allah ya keɓance ta, anna man qara'aha sab'an, wanda ya zauna ya karanci Jawharatul Kamal kafa bakwai, da alwalaka ka karance ta kafa bakwai, kana zuwa daidai adadin kafa bakwai kana kammala ta, sayyidul wujudi da ruhinsa zai yi huduri, da sayyidina Abubakar, da sayyidina Umaru, da sayyidina Usmanu, da sayyidina Aliyu za su yi huduri na ruhinsu. In Allah ya yi hijabi ga wanda Allah ya yi hijabin sai ya gansu ma da jikin nasu. Muna faɗar wannan ne saboda karatun a cikin daidai haka ake. Ba abin da za mu rage. Wallahi, ayo to me za mu rage? Ba abin da za mu rage. In ka da ka dan baka da bata na an yaddan ma. Yawa. Ai wani lokaci wani bawan Allah ya ce lokacin da gwamna Shekarau yake kamfen ɗin siyasa, sai ya zo daidai nan Kiss Gadi yana ɗaga hannu yana, ina jin a APP ne ma ya ce wannan mulkin na farko kafin ta koma ANPP, an fahimta yi. Shine wani ya taso, wani mara kunya ya taso yana ba ma yi, ba ma yi. Shekarau ke cewa ba ku yi, ya ce i ba ma, ya ce mu muna yi. Kaga ɗan siyasa kenan. Ya ce ba ku yi, to mu muna yi. To Jawharatul Kamal kafa bakwai in ka karanta ta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya halarci gurin. Kana yi? Eh muna yi. Wanda baya yi mu muna yi. Shine ai. To me zaka kamaranta kowa rai? In dai kyakkyawan hali da kyakkyawar mu'amala da haƙuri da cika tana sawa a zama na ɗan adam wanda yake mutum a zahiri ya zama ba shi da maƙiyi. To annabi ne aula. Ba wani hali da zaka yi ka ce wai kowa yana son ka, ba zai yiwu ba.
Allah ma Yahudawa ta suka yi marowaci ne, in ji Qur'ani. Yadullahi magalula, ba ka ba suka ce haka sai Allah kan kamo ne, gullat aidihim, ba ka Allah wani inu zaka ji Allah yana tunzi ne musu, wai ba Yahude ayi uwarsa ayi ubansa ayi masa komai zai ce ai Allah ma yanzu an gano marowaci ne da nassin Qur'ani. To ka isa ka burge mutane kai? Saboda haka da yawa akwai matsorata a cikin tafiya, ba wani abu ne mai rikici wannan karatun, dama an san shi, amma mutane su dinga ɓoye manufarsu, su dinga ɓoye ra'ayinsu. Sai wai ni ba zan bayyana ra'ayina ba kada ki ne. To duk duniya ta so ka dan Allah. Allah ya daka da matan ma da ba ta son ka a cikin gida, ƴaƴanka ma su ƙi ka. Allah ya kare mu. Mu kam muna bayyana manufanmu kawai, kuma ba tare da mun jefa kowa a wuta ba. Yawwa, amma dai waɗannan karatuka haka suke, haka suke. Kafa bakwai ta ziyara ce ga sayyidina Rasulullahi da al-khulafa wal arba'a za su yi huduri. Yana daga cikin abin da take keɓantacciya, anna man lazamaha, wanda ya lizimci Jawharatul Kamal sama da bakwai ɗin ma, yuhibbuhun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama mahabbatan khassatan, manzo Allah zai so shi. Ya Rasulullahi muna son ka. Sai wanda ya lizimci Jawharatul Kamal sama da bakwai ɗin, manzo Allah zai so shi keɓantacciyar soyayya. In ko aka ce manzo Allah ya so ka, to ai ka gama. Eh, ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ce Annabi yana son ka, ba haka yake gaya wa Mu'az dan Jabal ba, inni uhibbuka ya Mu'az, ina son ka. To Annabi ya so ka, ai ka gama. Muna godewa Allah. Wannan yana daga cikin addu'o'in Shehu Tijani Abul Abbas, akwai Yaqutatul Haqaiqi fit ta'rifi bi sayyidil khalaiqi, salati ne Yaqutatul Haqaiq, an gane yayi. Wa hadhihi salatu, shi salatin Yaqutatul Haqaiq ɗin nan da muka karanta yana daga cikin addu'o'in Shehu Tijani Abul Abbas radiyallahu ta'ala anhu. Ita ma dai amlaha Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama min faidihi sharifi ya qazatan lama naman. Ita ma Annabi ne masa imla'inta. Da an yi tafiya tafiya zan ce manzon Allah, ce manzon Allah ƙwarai da gaske. Sai rayu ne a ce ba sai rayu ba. A ba sai rayu wallahi alaga ta mala. A to shi Shehu Tijani da aka bai shekara ta 1150, shekara ta dubu, annabi wajen shekara 1100 da wafatin sama, 1100 da wani abu da wafatinsa, kuma aka yi haka, aka yi haka. To ai da mun ji duk wasu ba su yadda, to da ba su yadda ba hana abin sa kai, wai da ba su yadda ba hana wa suka yi abin zai ta kawai dan kai baka da abu gani ba shikenan. Lokacin da ake cewa wai mutum yana daga da ka san gaya mana ake, ai yanzu ka je wata ƙasa masu shushaina ma akwai waya hannu a hannunsu, ba haka da ake gaya mana ba. To yanzu wannan labari ne ma yanzu wannan ba labari ba ne, abu ya wuce. Saboda haka muna godewa Allah.
Alhamdulillah.
Shi ma ya kuta ga din daga faidin manzo Allah sharifi ya kazatar ya nuna ya ga Shehu Tijani ala sayyidina radiyallahu anhu. Wa qad sharaha radiyallahu anhu bi sharhi jalil. Shehu Tijani ya bayyana ta, yayi sharhi da bayyanannen sharhi. Wa zakara min fadliha, ya fara daga sirrin Yaqutatul Haqaiq ɗin nan, anna man dawama ala qira'ata, wanda ya dawama akan karanta Yaqutatul Haqaiq, ta zama lahu khairat dunya wal akhirah, za ta lamunce duniya, alkhairin duniya da lahira. Wa man zakara marrataini, wanda ya karanci Yaqutatul Haqaiq sau biyu, fi sabahi marrataini, da safe sau biyu, wa marrataini fil masai, sau biyu da yamma, gufirar lahu dhunubuhu alkaba'iru was sagairu, an gafarta masa zanubansa ƙananu da manya, baligatan ma balagat, ko ma yawan su din, komai yawan su. Wala ya kawo lahu wahamun fit tauhidi, kuma ba zai taɓa samun shakkin a cikin tauhidi ba, ba zai raurawa ba a cikin tauhidinsa, yana nan daram a masanin Allah. Bil izinin sahihi, amma da izini ingantacce, bana karanta Yaqutatul Haqaiqi sai da cikakken izini minhu, daga Shehu Tijani radiyallahu anhu, aw mimman udhina lahu fi talqini, ko wanda ake masa izini, ingantaccen izini da ba da dariƙa. Da akwai wanda ake masa izini da zama muqaddami da ba da dariƙa, izini muqayyadi, akwai izini mutlaqi, akwai izinin da za a baka na shehannai da yake ijazozi kala kala ne. Wani a ce izini kaza aka baka ga limit ɗinsa, wani kuma an baka dukkanin idlaki, ka iya yin komai. Kamar ni ɗin nan, cikin godiyar Allah da falalar Ubangiji, an bani izinai idlaƙai. Duk wanda yake da Yaqutul Haqaiqi, ko daga ina yake sauraron karatun nan, kuma ko ba yanzu ba, In ya je karanta ta, ni Aminu Mai Diwani na yi masa izini. Eh, saboda muna da ijazozi kala kala, ba sai mun lissafa rijalu ba nasu, dan ba zan iya lissafo adadin rijalan da suka ba mu izinai na ɗariƙar Tijaniya da izinin cikin asararin ɗariƙar Tijaniya ba. Mun gode wa Allah, zalika fadlullahi. Muna faɗa ne ba dan mun isa ba, wallahi mu ƙananan almajirai ne. Ina fata a fahimci wannan. Yawa. Wa ammal isharatu, to shine zai yi magana akan wato matsayi da daraja ta Shehu Tijani. To ina gani a nan za mu tsaya saboda mu karkare wannan bayani akan wannan baiti na 88, saboda baiti na 89 dogo ne, akwai musabbi'atul ashir da ya kawo, ya yi shafuka da yawa. Dole sai bayan watan maulidi za mu ci gaba da baiti na 89, saboda daga ranar Asabar in Allah da za mu dinga kawo muku maulidin manzan Allah, tarihin manzan Allah da shama'ilu nasa da kara da mu'jizozin da Allah ya bashi da irin abubuwan da Allah ya tattaro na manzan Allah. Shi za mu ci gaba da tattaunawa daga ranar Asabar. Saboda haka gobe Alhamis sai mu karkare akan matsayi gwargwadon abin da ya zo na Shehu Tijjani Abul Abbas. Shine abin da zai kawo mana in Allah ya yarda. Gobe za mu karkare, gobe Alhamis. Daga nan dama mun ce a nemi wannan takaitaccen littafi da ake karanta 'yan Islamiyya, ta kansa za mu faro ta cikin darajar manzo Allah, shine littafin Hayatul Islam, wanda mun nutso cikinsa, to da mun karkare waɗannan 'yan warkoki sai mu fada cikin Al'anwarul Muhammadiyya insha Allah. Saboda haka Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma duk waɗanda suke mataimaka ansaru na wannan aiki, Allah ya taimake mu da mu da su a duk inda suke. Kuma muna farin ciki, muna godiya, saboda karatu yanzu ya zama duniya ake yi wa, ba unguwa ake wa ba, ba jiha ake wa ba, ƙasa ake ba, a duniya ake yi wa. Za ka sha mamaki in ka ji irin al'umman mutane da muke gaisawa da su na ƙasashen duniya da suke bin karatun nan kullum a irin wannan lokaci. Wasu ma da daddare suke su a yanzu da daddare. Don wani jiya ina gaya mai yake cewa ai mu a lokacin da kuke wannan karatun, mu nan dare ne, da daddare muke kallon wannan karatun nan. Wallahi ala gabata mala, yanzu me zamu yi Allah ba godiya ba? Allah ya mana ɗayi mala. Duk wani yanzu shi ita daman faila fa idan ka zo za ka yi cuwa-cuwa a cikin ta ka binne ta kanka ka binne. Yanzu na ta faiba. Eh, muna gode wa Allah, kuma muna roƙon Allah alfarman manzo Allah, irin matsaloli da ake fama da su musamman a Najeriya, tunda ita ce ƙasar mu ta haihuwa kuma ƙasar da muke ciki, Allah ya haffafa mana irin tsadaddaki ko tsadaddika ko tsadaddaki, tsada da yawa kenan. Domin akwai tsada, akwai tsadda da Hausa, akwai tsada ta tsawwala abubuwa, akwai tsadda tsuntsu ne. To tsadaddaki, eh, akwai tsada kuma. Yawa, ala gafarta mala, akwai tsada, yawa akwai tsada. To waɗannan tsadaddika da ake yi na tsananin rayuwa, Allah ya rangwanta mana. Haka musibu da ake fama da su na kashe-kashe da sace-sace. Jiya ma na ji an ce a nan Kano wasu da daddare sun je sun yi fashi da makami a unguwar wajen Tukuntawa ɗin nan. Allah ya takaita mana irin wannan. Da yan uwanmu makota jihar Katsina da jihar Zamfara da irin jihar Naija da dama duk inda ake samun irin waɗannan matsaloli, musamman ɗungurugun inda suka faru gabas ɗin nan kamar Maiduguri, Yobe da sauransu. Duka dai Allah ya ba mu zaman lafiya. Farmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ba za mu gushe ba cikin ba da lambar waya saboda waɗanda suke neman tambaya ko ƙarin bayani cikin abin da muka karanta, ko kuma suke so su yi mana ƙarin bayani su daga iliminsu, ko su ba mu shawara, ko kuma mu mu ba su shawara. Domin akwai abubuwan da mun faɗa kuma muna sake faɗa da yawa, mun gangan su a cikin abubuwan da suke afkuwa a cikin zamantakewar mu, musamman mu 'yan Tijjaniya, suna da buƙatar shawara kuma manya ne a cikin harkar. To shi kuma wani babban ba zai iya karɓar shawarar yara ba, to kuma da ya nemi shawarar yara ɗin da sai a gaya masa watakila ya amfana. To shi sa mu wannan abu da muka kalla sai muka yi wato muka ɗauki faɗan tanutsu, komai ƙanƙantar mutum kuma ko daga ina yake, in ya ba mu shawara muna da buƙatar shawararsa. Mun ba da amanar kanmu gare ka, kai mai sauraron mu a duk inda kake, bugo ka ba mu shawara, ko kuma in wani abu kake ganin kake neman shawara, mu ma sai mu baka gwargwadon fahimtar mu. Na fata fahimci wannan. Yawwa, mu nan daman da muka kalli halittar Allah, to duk wanda ya zo muna girmama shi, muna kaddara shi, domin Allah ma cewa laqad karramna bani adama. To Allah ma da ya dan adam ya girmama shi, ballantana kai kuma dan adam. To duk wanda zai ba mu shawara komai kankantarsa muna neman shawararsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
لا إله إلا الله. لا.